من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan bakwai a shekara ta 2013. Za mu tashi yau insha Allah ci gaba da karatunmu na tafsirin Alqur'ani mai girma. Qaulullahi tabaraka wa ta'ala: la junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbati nisa aw aknantum fi anfusikum. Jiya mun karanta kuma mun fassara a gurguje na ma'anar kalmomin wannan aya. Abinda za mu ci gaba a yau shine nassin Malam As-Sa'di. Malam As-Sa'di yake cewa: hadha hukmul mu'taddati min wafatin aw al-mubanati fil haya. Wannan shine hukuncin wato matar da take cikin idda bayan mijinta ya mutu, ko kuma wadda take cikin saki manesanci har abada, ma'ana matar da mijinta ya sake ta a rayuwa, ma'ana mutumin da ya saki matarsa daga saki uku ko kuma rabuwar aure da makamantansu, ma'ana matar da take cikin idda, iddar da za a iya aurenta bayan wannan, ba komawa za ta gidan mijinta ba. Yawwa, to shine yake faɗin cewa fa yahrumu ala ghairi mubiniha, haramun ne akan wanda ba shi ne ya sake ta saki ba'ini din ba, an yusarriha laha fil khitba, ya bayyana mata kuru-kuru cewa yana son ya aure ta.
Mutumin da ya saki mace saki uku, shi yana da damar tana cikin idda zai iya cewa yana santa, amma dole ba yadda zai, dole sai ta auri wani ta dawo. Yawwa, to amma wanda ba ita din ba shi ba, wani ne daban ba shi ya sake ta din ba saki uku, ko kuma mijinta ne ya mutu, wadda dama jira ake daga ta fita daga idda wani ya aura. To wannan duk wanda ba shi ne mijinta ba, wancan dama mijinta ya mutu, wanda kuma wannan in saki ne, saki ya zama ba'ini. Mun san dama saki akwai ba'ini akwai raji'i. Yawwa, raji'i shine wanda aka yi ɗaya ko biyu ana sa ran za a dawo. To idan ya zama ba'ini ne, ma'ana saki uku ne, an samu igiya ta uku ita ma an ware ta, kaga sai ta auri wani sannan ta dawo. To wani daban wanda ba shi ne ya mata wannan sakin ba, ba mijin nata ba na farko, ya zo ya neme ta bayan bata gama idda ba, ya bayyana ƙuru-ƙuru cewa yana so ya aure ta, to in yi haka ya aikata haram. Mun fahimci zancen? Yawwa. To shine sai yake cewa fa yahrumu ala ghairi mubiniha an yusarriha laha fil khitbati, ya bayyana mata ƙuru-ƙuru cewa yana neman aurenta. Wa huwa al-muradu bi qawlihi, wannan shi ake nufi da walakin la tuwa'iduhunna sirra. Dama abin da Allah madauki faɗa dan na ga ya gutsure wasu wuraren bai fassara su ba, mun karanta fassarar jiya, ba laifi dan zancen namu ya tafi daidai mu sake bi da gaggawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Ba ku da laifi, junah ana nufin ithm a shar'ance, ba ku da zunubi a kanku cikin abin da kuka yi na jirwaye a min khitbatin nisa'i wajen neman auren mata. Asalin na gaya mana wannan ana ce a Hausance ana kiransa jirwaye kamar wanka. Asalinsa daga ardu ne, ardu shine janibu shai'i. Idan ya zama aka nuno maka gefen abu ba a nuno maka shi baki ɗayansa ba, ai ba za ka fahimci menene ba. To wannan shi daga nan ne aka samu ta'aridi. Duk abin da baka so ka faɗe shi kuru-kuru, in kai ta'aridi ba a cewa ka faɗa kuru-kuru, ma'ana za ka iya faɗin magana, za a iya fahimtar abin da kake nufi ba tare da ka bayyana kuru-kuru ba. Wannan shine ta'aridi, asalinsa kuma shine wancan. Ko mutum ne in gefensa ya ɓuye nuno iya hannu, za a san cewa akwai mutum amma ba a san wane ne shi ba. To wani asalin abu kenan, janibi ne na wani abu. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ba ku da laifi idan kuka saka ya bayanin ku na maganar kuna son ku auri wasu mata a waɗanda suke cikin idda. Musamman wannan ta biyo bayan ayar da ake magana akan iddatul wafa, wadda mijinta ya mutu. Wasu malaman dama suna cewa ana zancen su ne wadda mijinta ya mutu, da ita ake magana anan. Au aknantum, ko kuka ɓoye, fi anfusikum, daga iknan, in an ce akanna yukinnu shine ya ɓoye abu. Yawa, ka ɓoye abu a zuciyarka. Fi anfusikum, a cikin rayukanku. Alim Allahu, Allah ya sani, annakum satadhkurunahunna, cewa za ku ambace su. Kila a hira za ka gaya abokinka, ni ko wance da mijinta ya rasu, in ta gama idda zan aure ta. Misali mutum ya faɗi wannan, wannan ba laifi ba ne, saboda wani ka gaya wa ba ita ba. Nan zancen shine ka gaya wa ita matar da kanta cewa kana so ka aure ta, ka faɗi lafazin aure, yaya to ina nan fa zan aure ki in kin gama idda. Wannan shine aka haramta. Sai ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku yi alƙawari tsakaninku da su. Muwa'ada a babin mufa'ala aka sata, ku da su ku kulla alƙawari cewa za ku yi aure a asirrance, ku bayyana musu sirri ba a sani ba. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku iya faɗin wata kalma ta alheri, wani zance mai kyau wanda za a fahimci cewa ku mutanen kirki ne, za a iya gina wani zance akan ƙila za ku iya zuwa nema daga baya. Suna ba da misali da wannan lokacin da Abu Salama ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana da Ummu Salama kafin ya aure ta. Daga cikin abin da yake faɗa sai yake gaya mata nasabarsa da asalinsa da cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Usman malamai suka ce wannan ishara ce ta fahimtar cewa yana ba da labarin kansa akan shirin in ta gama idda zai neme ta, cewa ga fa matsayinsa. Hakanan wannan Muhammad bin Ali ibn Zain al-Abidin al-Baqir, wata mata tana idda, sai ya zo yana son ya aure ta, to sai yake ce mata, ke kin san matsayina daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Gashi asali na, gashi gashi. To sai ta fahimta, sai ta ce, "Kana nema na ne a cikin idda bayan ka san hukunci?" Sai ce, "Ai Allah bai hana mu wannan abin da na faɗa ba, ba haka nake nufi ba." Yawwa, da haka sai ya faɗi wannan. To wannan yana ga cikin alƙaulul ma'ruf, ka faɗi wani labari a kanka na yabon kanka ko makamancin wannan, dan matar ta sa ranta cewa la'alla ta gama idda kana nan, amma dai baka bayyana kuru-kuru ba. To shine sai ce illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikah, amma kada ku zauna ku kulla kullin aure, ku ce to wannan yana nema, wannan yana nema, kuru-kuru, ko ma a je a daura aure. Wannan haramun ne a daura auren mace tana da idda, tana cikin idda, hatta ya bulugal kitabu ajala, har sai abin rubutun nan mafrubi, abin da Allah ya farlanta, wato idda, sai ta isa ajalinta ya kai. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah ya alamu ma fi anfusikum fahdharu, kuma ku sani cewa lalle Allah subhanahu ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, don haka ku kiyaye. Allah yana sanin duk abin da kuke kullawa a zuciyarku. Wa alamu anna Allah ghafurun halim, kuma ku sani cewa Allah mai gafara ne cikin abin da kuka yi na kuskure da na zunubin, ko da kun aikata wani abu na laifi, Allah zai gafarta muku. Halimun kuma mai haƙuri ne, yana da damar ya azabtar da ku amma ya haƙura. Wannan a dunkule shine ma'anar ayo. To shine sai yake faɗin wannan cewa wannan maganar cewa kada ya sarraha mata ƙuruƙuru ce shine walakin la tuwa'iduhunna sirran, ita ce sake maimaitawa. Kar ku zo ka ce mata to ina nan fa ina jira, daga kin gama idda ni ne a ciki, zan aure ki. To wannan lafazin kun ga kuru-kuru ne, ai kamar kayi mata alkawari ne, ko kana neman ta yadda da kai ku yi alkawari cewa in ta gama idda za ka aure ta. To wannan kar ai haka. Zai ce wa amma ta'ridu, amma gitta magana ta jirwaye ba kuru-kuru ba, ya ce faqad asqata ta'ala fihi aljunah, to Allah Maɗaukaki ya sauke laifi a ciki, ya ce babu laifi, za ku iya a faɗin kalmar da za a fahimci abin da kuke nufi, amma ba ƙuru-ƙuru take wajen bayanin neman aure ba. Sai ce wal farqu bainahuma, bambanci tsakanin tasrihi da kuma ta'ridi menene? Anna tasriha, cewa shi tasrihi bayani ƙuru-ƙuru, la yahtamilu ghayra nikahi, to baya da wata fassara banda neman aure. Duk wanda ya ji shi ya san neman aure ake nufi. An yi mun yi magana akan tasrihi da kinaya a cikin alfazin talaki, ko kun san lafazin tasrihi? Tasrihi shine ka faɗi abu kuru-kuru, lafazin da ababin saki ba zai ɗauki wata fassara ba sai saki, to shine tasrihi a ɓangaren wannan. Abin da zai iya ɗaukar wata fassarar amma a zai iya ɗaukar kuma wannan abin da ake nufi ɗin amma ba a bayyana kuru-kuru ba, shine ake ce ma alkinaya. To wannan ta'aribin kinaya ma tana cikin wannan ta'aribin. Shi yasa ce au aknantum fi anfusikum, domin dama kinaya ai daga ka ɓoye abu ne ka saka yashi, kar ka faɗi wani abu, ka bar shi a cikin zuciyarka. To nan an bayyana abubuwan guda biyu, ta'aribin aka bashi ma'anarsa daban, abinda aka yi iknani kuma a zuciya shi ma ma'anarsa daban, abinda ba a bayyana bane kuru-kuru, la tasrihan wala ta'ridan. Da fatan mun gane wannan. To sai yake cewa wal farqu bainahuma anna at-tasrih la yahtamilu ghayra an-nikah, falihadha hurrima, don haka aka haramta shi, khawfan, dan gudun minista ijaliha, ta gaggauta idan ta kwaɗaitu ga wannan mutumin da ya zo ya ce yana santa, kila ta gaggauta, wa kadhibiha, ta ƙarya, fin qida'i iddatiha, wajen cewa iddata ta ƙare, ta ce a to ai ba komai, ka dawo mana nan da sati ma ai shikenan. Kaga sai ta masa ƙarya cewa ai nan da sati ma kila za ta gama idda, saboda kawai ya fito ƙuru-ƙuru ya bayyana. Da ya yi shiru bai faɗa ba, la'alla ta sa rai, amma ta san cewa sai iddan nan ta ƙare. Amma tun da ya zo ya bayyana maitarsa a fili, ta riga ta fahimta, to za ta iya gaggauta abin, ta ce a to in haka ne, tun da dai haka ke nufi, ai iddan ma ta kusa karewa, nan da kwana kaɗan zan kare, kawai ka dawo. Sai ta iya yin ƙarya don kwaɗayin wannan. Kaga sai a aukar da aure cikin idda kuma haramun. Shi ne abin da ke nufi. Ragbatan fin nikahi, dan kawai tana kwaɗayin aure ɗin. Yace fa fihi dalalatun ala man'i wasa'ilil muharrami. Wannan kuma har yanzu za mu iya fahimtar wani darasin a ciki, shine cewa duk wata wasila da za ta kai ga aikata haramun to haramun ce. Mun yi magana akan wannan wata wannan sabab ba daɗe ba, cewa dangane da maqasid, ana duba maqsudin abin da kake nufi a zuciyarka wajen hukuncin da za a yi maka akan matakin da ka ɗauka na cimma burinka. In burin da kake so ka cimma abu ne mai kyau, to matakin da za ka ɗauka, hanyar da za ka bi, wani ita ma za ta zama mai kyau. In kuma mummunan nufi ne a zuciyarka, kana son kai wani abu marar kyau, To shi ma wasilar da zaka bi ta hanyar wannan za ta zama haramu. Mun karanta wannan babin ne inda muka yi magana akan cakuɗa dukiyarmu da ta maraya, cewa wanda ke son ya cinye dukiyar maraya, duk wata hanya da ya bi ta dabara ta zama haramun tunda manufarsa kenan. Wanda ko ke son ya gyara dukiyar maraya, tunda Allah ya san al-mufsida min al-muslih, to wanda ke niyyar kuma yayi aikin kirki ya gyara, to shi ma matakin da zai ɗauka na ya kai ga haka zai zama halal gare shi. To anan ma duk mutumin da yake son yayi aure ya saba wannan umarni, kai ya nemi ya yi khutba bayan an hana shi, to muddin ya san cewa wannan abun ba daidai ba ne, to hanyar da zai ɗauka in dai har ta bayyana abun kuru-kuru ne, to ita ma haramun ce, tunda an haramta shi yayi, yauwa, ko in ce an haramta masa ya aikata. Da haka dai a taƙaice, alwasa'ilu ta'khudhu ahkam al-ghayati, fama kana maqsuduhu haraman fa wasailuhu muharrama, وما كان مقصوده حلالا ومباحا فوسائله مباحة. Yawwa, to sai mu ci gaba. Sai ke cewa wa qada'un ko wa qada'an, har yanzu kuma yankewa ne li haqqi zawjiha, ga haƙƙin mijinta al'awwal na farko, bi adami muwa'adati hali ghairihi muddata iddatiha, da cewa ba za ta yi wa wani alƙawari ba ga wani wanda ba shi ba a tsakanin iddata. Domin idan wannan mutumin ya zo ya ce yana son ta, ya bayyana ƙuru-ƙuru, to kun ga wannan ya aikata laifi. Kuma idan ya aikata laifin nan, to kamar ya yanke wa haƙƙin wancan mijin na farko. Mijin farko ai yana nan da ra'ayin la'alla cewa zai zo ya bayyana yana so in ma ta auri wani ta dawo gunsa. Kuma sannan la'alla ta yi masa alkawarin cewa ba fa za ta bai wani kai bori ya hau ba tana cikin idda, za ta tsaya da wannan alkawarin da suka yi. To idan mutum ya zo ya bayyana kuru-kuru, wannan zai iya sawa ta canza waccan niyya da ta yi a zuciyarta. Da fatan mun fahimci wannan ko? Yawwa, sai ce wa amma ta'aridu, amma shi ta'aridi in mutum yayi irin wannan jirwaye bai fito kuru-kuru ba, yace wa huwa alladhi yahtamilu nikaha wa ghayrahu, ya ɗauki fassarar aure kake nufi, zai iya ɗaukar kuma wani abu wanda ba aure kake nufi ba. Fa huwa ja'izun lil ba'ini, ya halatta ga matar da aka yi mata saki ba'ini, ka an ya qula laha, kaman ya ce mata. Malam Qurtubi, kafin mu kawo wannan, al-Imam Qurtubi ya kawo kashi biyu na daga cikin hanyoyin da ake bi na ta'aridi. Ta'aridi yana da hanya biyu. In ma a yi ta'aridi wajen waliyin yarinya ko mata, mutum ya sami waliyin ta tana cikin idda, sai ce da ya ce waliyin, to kadda a manta da mu in wance ta gama idda. Wannan tunda ba da ita yake ba, ta'aridi ne shi da ita, shi da waliyinta, ma'ana kamar yana bukin ne a sa shi a ciki a layi ko makamancin wannan. Wannan ɗaya kenan. Na biyu shine a yi magana da ita direct. To wannan ɗin shine malamai suka ta kawo misalai. Ya kawo shi makansa al-Qurtubi misalan da aka rubuto daga misalan da al-Imam Malik ya bayar, haka kuma Ibn Shihab az-Zuhri shi ma ya bayar misalai da yawa. Daga cikin su akwai ko mutum ya ce wa mace, ai ku kina da kyau, wannan shi ma alama ce, ma'ana ya yaba wa kyanta ko ya yaba wa halinta ko addininta, ko ya ce ni ko ina sha'awar aure, bai faɗi ita yake nufi ba, ko ya ce waye zai ga irinki, ko ya ce baya so. Wannan duk suna daga ciki. Yawa, ko yaba mata dai da wasu abubuwa suna da yawa daga cikin lafuzan da ya kawo. To mu kara ga kuma waɗanda shi mala ya kawo mana a nan littafi. Yake cewa misali ya ce inni uridu tazawuja, aiko ina son aure. Ko irin misali ya nuna cewa to ga mu nan lamarin mu fa sai kuma yadda Allah ya yi. Ko ya ba da labari matarsa sun rabu, yanzu gashi nan sai ga Allah, yana gaya wa ita wannan sun gaisa. Duk waɗannan hanyoyi ne wanda ba tasrihi ba ne ai ko? Yawa, kinaya ce, kuma shi ake ce mata aridi. Yawa, a ko mutum ya ce to kada fa a riga mu, shi ma wannan ba tasrihi ba ne, kada a riga mu. Akwai riwaya da ta zo a kissar Fatimatu binti Qais, wadda mijinta ya sake ta ba abinci ba mazauni, shine ta zo ƙara gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muslim ya rawaito hadithin.
To shine sai wakilin shi mijinta sai kawo mata kayan abinci taimako, sai ta raina, ta ji haushi, ta ce ya za a dan wannan za a kawo mu? To shine sai ya ce kin ga ba faki da haƙƙi a gunmu, wannan ɗin ma taimako ne muka miki. Wakilin mijin kenan, bayan ya saki mijin ya sake ta saki ba'i ne. To shine sai ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take gaya masa gashi gashi ga yadda aka yi. Shine sai ce mata a'a, ai baki da wani haƙƙi a gun wannan miji, tunda sakin da ya miki ba'ini ne, la nafaqa wala sukuna, ba abinci ba ko gun zama, baki da haƙƙi. Don haka yanzu abin da nake so ki yi ma shine ki je ki yi idda a gidan Ummu Sharik. Sai kuma ya ce kai ba dai ba nan ba, na san wannan Ummu Sharikin sahabbai na sukan je gidanta sau da yawa, tunda ko idda kike so, sai ce ki je gidan Ibnu Ummi Maktum, makaho ne, har zaki in ma kin cire kayanki a gidansa ba komai, ba ganin ki yake ba. To shine sai yake cewa daga nan ya ce in kin gama iddar ki fa'adhini ni, ki sanar da ni. To akwai wasu a wasu kamar wata riwaya da Qurtubi ya ɗauko ta wannan hadisin, sai ya ishara da ita, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ne idan kin gama idda la yasbiqini ilayki, cewa kada wani ya riga ni zuwa gare ki. A wata riwaya an faɗi wani, amma riwayar Muslim din babu wannan lafazin. Abin da ya faɗa shine in kin gama idda fa'adhinini, ki sanar da ni. To wannan ki sanar da ni din me take nufi? Tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya aure ta. To wanda suka fahimci wannan suka ɗauki wancan ruwan cewa la'alla wannan ita ma shi ma ta'aridi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan mata Fatima bint Qais, cewa in ta gama iddata ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai suka ce ashe a san ayi irin wannan misalin a sa shi a babin ta'aridi cewa ka gaya wa mace to in an gama idda a dan ba mu labari. Wannan shi ma baya cikin wato tasrihi, yana nan a babin dai a ta'aridi ne. To shine sai kawo misalin sa shi ma ana yake cewa wa inni uhibbu an tushawirini inda qida'i iddatiki, ina son ki nemi shawara ta in kin gama iddaki, ma'ana in an gama da Allah a dan tuntube mu ko da wasu wata shawara da za mu bayar. Wannan shi ma a ta'aridi ne. Sai wa nahwi dalika, da makamancin irin waɗannan, ya ce fa hadha ja'izun, duk wannan ya halatta, ya halatta ka gaya mace irin wannan. Kun ga a nan wani abu da za mu fahimta kafin mu zo dai kan fa'idoji shine yana nuna ashe in ana neman aure ana magana da wadda ake son a aura ɗin. Haka ne? Yau ba magana ce ta ka aika wakili ba, magana ce kai kai da ita. Shin a iya fahimtar hukuncin ko halaccin a yi taɗi ta irin wannan zancen? Duk za ku ce iya ko? To wannan wani hukunci ne daban, amma babban abin da ke nuna, abin da shari'a ta nuna mana ko ta ba mu izini, in mutum yana son aure an ba shi izinin ya je ya ga mace. Gani daban da muwasalar kuma magana yau da kullum ita ma daban. Yauwa, amma wannan da ya nuna ya halatta za a iya magana tsakanin mai aure ko mai nema da wadda ake nema. Yauwa, amma kuma kar mu manta da ka'idojin shari'a, ya zama ba da khalwa ba. Yauwa, ma'ana ba kai kaɗai daga kai sai ita ba. Damar da ta samu a yi magana ta hanyar da dai akwai wanda suke kallo ko akwai wani ɗan uwa muharrami dole a same shi yana zaune, da kuma dai ka'idojin da shari'a suka sa. A fursar babba ita ce ta a gani, ka gani sai kai hukunci. Yauwa, a kuma kiyaye abin da ya wuce sama da hakan wanda yana jawo barna iri-iri. Allah maɗauki ya sauƙi. To shine sai yake gaya mana cewa fa hada ja'izu li annahu laysa bi manzilati at-tasrih ko laysa bi manzilati as-sarih, baya matsayi ɗaya da abin da yake kuru-kuru. Yace wa fin nufusi da'in qawiyyin ilaihi, a zuciyar mutum kuwa ana samun abin da zai kira shi zuwa ga wannan. Ma'ana mun san ita harkar neman aure ko harkar soyayya wani abu ne da yana nan a zuciyar kowa, sai mutumin da bai shiga cikin lamarin ba. Sannan kowa yana da dabarunsa na yadda zai shigar da bukatarsa a fahimce ta. Shi yasa ita yake nufi a nan cewa wa fin nufusi da'in qawiyyun ilaiha, akwai abin da zai kira ka wani abu mai ƙarfi zuwa ga kai gaggawa ka faɗi cewa kana nan, la'alla kana tsoron in ka bari ta gama iddar ba a sa ɗan ba na wata alama ba, la'alla wani zai riga ka.
To ka rasa tunda aka haramta maka ka bayyana ƙuru-ƙuru, to mutane ku suna da hanyoyinsu daban-daban da za su, wani ma ta hanyar kyauta duk ana yi. Duk malaman duk sun faɗi wannan misalan, yan aika hadiya, a ɗan sai wani abu sai a aika gidan, kowa ya san cewa ba ku da wata alaƙa, ba komai, kan ana ganin irin wannan hadiyar an san saƙon da take so ta kai, ko kuma kyauta ga wasu daga cikin ko danginta ko makamancin irin waɗannan, duk suna da cikin hanyoyin da mutane sukan ɗauka don su isar da saƙonsu ya kai ga inda suke so. To sai ke cewa wakaza idmaru al-insani fi nafsihi an yatazawwaja man hiya fi iddatiha idan qadat. Idan mutum ya ɓoye a zuciyarsa nufin cewa zai auri wata mata in ta gama iddata, shi ma wannan abun baya cikin laifi. Wali hadha qala, shi yasa Allah madauki yake cewa au aknantum fi anfusikum, ko kuka sakaye kuka ɓoye a cikin zukatanku. Alim Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah ya san cewa za ku ambace su, ambato ko ku gaya wa abokanku. Shi ne nake ambata wa ko cewa misali mutum ya ce wani abokinsa, ni ko yar gidan wane da aka sake ta kwanan nan ɗin nan, ko mijinta ya rasu kwanan nan, in dai har ta gama idda, ka gaya abokinka cewa za ka zo ka nema. Wannan baya cikin laifin da zai ko abin da ya saba wannan aya, ba laifi ba ne. Yace hada tafsilu kulluhu fi muqaddimatil aqdi, wannan bayanin daki daki da aka yi duka yana magana ne akan muqaddimatul aqd, duk abubuwan da ake gabatarwa kafin kullun aure. Me yake so ya faɗa a nan? Hukunci biyu aka kawo. Kada a bayyana ƙuru-ƙuru ana son matar da take cikin idda, cewa ana son a aure ta. Ɗaya kenan ko? Na uku kai zan ce. Na biyu shine a yi ta'aridi, a nuna cewa ana so amma kuma ba da lafazin aure ba, da wani lafazin daban, da wasu 'yan dabaru. Biyu kenan. Na uku, ana so a ɓoye a zuciya amma ba a faɗa ba, ana ta tunanin hanyar da za a yi a kai saƙon ya isa. To na farko haramun ne, da na biyu da na uku ba laifi, su ne wanda Allah maɗauki ya ɗauke a laifi a kansu. To duk wannan yana magana ne akan abin da bai kai a zauna a ɗaura aure ba. In ya kai ga a zauna a ɗaura aure, mai hukuncinsa gashi, mun gane? To shine sai yake cewa amma aqdun nikahi, amma a zauna a ɗaura aure, fala yahillu, to bai halatta ba. Yawwa, hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai zamanin nan na idda ya kai wato ajalinsa, lokacinsa. Da fatan mun gane. Yawa, a nan malamai suka cewa an ce masa kitab saboda mafurudi ne, ana nufin abin da aka rubuta shi aka wajabta. Allah maɗauki ya ce lalle ai idda, ashe kenan farilla ce ai idda, don haka ana kiran abin da aka farlanta kitab. Wasu malaman kuma suna cewa tunda Allah Maɗaukaki a cikin suratul talaq dama ce wa ahsul idda, ai ya ce wa ahsu, ahsu ma'ana ku lissafa, ku kididdige idda. Tunda ya ce a riƙa yi, ashe ishara ce ta cewa ana lissafa idda a da. Idan mace mijinta ya mutu yau, to sai a fara cewa mijinki ya rasu yau 20 ga watan Ramadan, ran Litinin, kila a samu takarda a rubuta. To don haka kenan ana sa ran in ba ki da ciki to za ki fita ranar kaza, sai a rubuta wannan. Wasu malamai suna cewa da akwai isharar akan yi haka, sai a rubuta. Kaga kenan sai idan wannan maganar da cewa hatta ya bulugal kitabu ajalahu, sai zama ana ishara ne zuwa ga wannan rubutun da akan yi cewa ke wance zaki fita iddarki rana kaza da kaza, don haka ku saurara har sai wannan rubutun da aka rubuta ya kai ajalinsa. Yawa, wasu malaman sun ambaci wannan a cikin tafsirin nan, malam bai kawo mana shi ba. To sai yake cewa ai tanqadil idda, har ya zama cewa idda ta kare. Sai ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin rayukanku. Fanwu alkhaira, don haka ku yi niyyar alheri. Wala tanwu sharra, kar ku yi niyyar sharri. Fanwu nan fi'il amrin ne na niyya, inwi in mufrad ne, jam'i shine inwu. Yawa, unwu. To nan saboda gafa'un ce fanwu alkhaira wala tanwu asharra khawfan min iqabihi wa raja'i thawabihi, saboda wato khawfan min iqabihi, dan tsoron uqubar Allah subhanahu wa ta'ala, kusan cewa ya san duk abin da ke cikin zukatanku, wa raja'an li thawabihi, kuma dan ku fatan cewa Allah zai ba ku lada Ku san cewa ya san abin da kuke. Don haka ku yi niyyar alheri, kada ku yi niyyar sharri. In kun yi niyyar alheri, ku sa ran za ku samu lada. In kun yi niyyar sharri kuwa, to ku ji tsoron Allah maɗaukaki zai muku uquba. Sai wa'lamu anna Allah ghafurun, ku sani kuma Allah subhanahu wataala mai gafara ne liman sadarat minhu dhunub. Allah mai gafarta zunubi ne ga duk wanda ya aikata zunubi, shine liman sadarat minhu dhunubu fataba minha, kuma ya tuba, wa raja'a ila rabbih, ya koma zuwa ga ubangijinsa. Halimun, mai haƙuri ne, haythu lam yu'ajil al-asin, tunda bai yi gaggauta uquba ga masu sabo ba, ala ma'asihim, akan wannan sabo da suka aikata, ma'a qudratihi alaihim, tare da ikon da yake da shi akan azabtar da su. Tayyib, aya ta gaba mu je kafin mu zo kan fa'idoji, la'alla muna da lokacin za mu gama. Allah subhanahu wa ta'ala sai ke cewa wala junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna faridatan ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi, babu zunubi akan ku, in tallaqtumun nisaa, in kun saki mata. Mun gama da wancan hukuncin kuma alhamdulillah mun fahimce shi na nema cikin idda. Yawwa, akwai fa'idoji da wasu maganganun, insha Allah zan ga lokacin da zai ishe mu za mu zo kansu, amma nan tunda ba shi da yawa shi mu ƙoƙari mu gama shi daga cikin littafi. Yace babu laifi akan ku in kun saki mata ma lam tamassuhunna, muddin ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna faridatan, ko kuma ba ku yanka musu faridatan, sadaki yankakke ba. Fard nan ana nufin yankawa, a ambaci sadaki, a ce sadaki kaza ne. Akan yi sadaki, ya halatta a yi sadaki ya zama mafrudan, wa yajuzu an yakuna ghayra mafrudin, bi ma'ana ya zama ba a yanka shi ba, a ce da an ɗaura aure akwai sadaki amma ba faɗi nawa ba ne. Mun gane? Ya halatta a yi wannan. To idan an farlanta an ce kaza ne, in har ya zama cewa mutum ya saki matar bai taɓa ta ba kuma bai yanka sadaki ba, mun ga wani ji waɗannan abubuwan guda biyu, halaye ne guda biyu, condition biyu ne, bai sadu da ita ba, bai kuma yanka mata sadaki ba, haka dai an ɗaura aure an ce akwai sadaki amma za a faɗa daga baya. To meye sai wa matti'u, ya ce babu laifi ku yi haka, wa matti'uhunna, amma me za ku yi? Ku kyautata musu, ku ba su mata'i, wani jin daɗi. Shi kuma wannan jin daɗin da za ku yi, alal musi'i qadaruhu, wanda Allah ya yalwata masa dukiya mai yawa, to gwargwadon halinsa ya ba da abin da zai bayar na taimakon nan, mata'in nan, gwargwadon halinsa. Wa alal muqtiri, haka nan wanda aka kuntata masa, shi ma mara shi kenan, wanda ba shi da shi, shi ma qadaruhu, gwargwadon nasa matsayi. Mata'an bil ma'ruf, za ku yi kyauta ne na jin daɗi, bil ma'ruf, gwargwadon yadda shari'a ta sani ko bisa al'ada. Kun ganin ma an dawo da mu magana al'ada. Haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne akan masu son kyautatawa. To malam sai ke cewa ai laisa alaikum ya ma'sharal azwaji, ya ku taron wato masu neman aure ko ai ma'aurata. Malamai suna cewa lafazin da a Ƙur'ani aka yi mukhataba da jam'i, duk inda aka ce alaikum, to ya shafi kowa da kowa, duk wani musulmi ya shiga ciki, sai idan an samu nassin da ya fidda wani mutum ɗaya. Mun fahimci wannan? Da haka duk maganar da ake ɗin nan kwanan nan akan in kun yi, in arattum, in kun yi kaza, in kun yi kaza, ana magana duk mu'mine ne baki ɗaya, ba a cire kowa ba, sai idan nassi ya zo saboda wani dalili daban akan wani mutumi daban, a cire shi da wani nassi. Yawwa, don haka lafazi ne am. Laisa alaikum ya ma'ashar al-azwaji junahun wa ithmun, ba ku da laifi, ba ku da zunubi, a bi tatliqin nisa'i, in kuka saki mata. Ma'ana nan zancen raf'in junahin akan meye? Ɗauke laifin da aka ce babu laifi akan meye? Akan aukar da sakin ne. Yawwa, wani zai ce ya auri mata kuma gashi ko tariya ba ba daga zaman ɗaurin aure, shin ya halatta a saki mata tun daga kawai ɗaurin aure ba a tare da ita ba? Ko kuma an ɗaura aure an ce akwai sadaki amma ba ambaci nawa ba ne, ma'ana an yi alkawarin za a ambata, ma'ana kenan bashi. Mun fahimci wannan, ya halatta a yi sadaki bashi in an gamsu da haka, ma'ana in waliyai sun yadda, mata ma ta yadda, ya halatta a ce nan gaba zan bayar, Ko da baka faɗi nawa ba ne. To in aka yi irin wannan, ya halatta mutum ya zo ya ce ya saki matar? Sakin ya yiwu ko bai yiwu ba kuma? To shine dalilin wannan. Sai Allah maɗauki ke gaya mana la junaha alaikum, ba ku da zunubi, in tallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, kafin ku sadu da su, aw tafridu lahunna farida, ko ku yanka musu sadaki, ku ambata cewa nawa ne, naira dubu kaza ne. Mun fahimci wannan? In an yi sakin, sakin yayi. Amma kuma sai ce wa matti'uhunna, ku kyautata musu da wani mata'i. To mu koma inda yake faɗa sharhin, sai ce ya ma'asharal azwaj, ba ku da laifi da zunubi, bi tatliqin nisa'i qabla al masisi, kafin ku shafe su, wa fardil mahri, kafin kuma ku shafe, ku ba da, ku yanke sadakin da za ku bayar. Sai ce wa in kana fi zalika kasrun laha, duk da cewa wannan yana karya zuciyar matar. Yawwa, akwai karya zuciyar mata daga ɗaurin aure kawai sai ka leko ka ce an sake ta. Akwai an lalata mata duk wani hope ɗinta, duk wani abu da take tsarawa za ta yi a duniya an ruguza. Shikenan sai an koma mai ake cewa kame da ita zero. Ai wani ma ya koma abin minus one, shine Balarabe ke cewa tahta sifir. Yawwa, tahta sifir, ƙasa da zero, bai ma kai zero ba, saboda gaba ɗaya an ruguza wato tunanin rayuwa. To shine ma'anan kasrun, wannan akwai karya zuciyar matar. Sai ce duk da cewa sakin ya yiwu, to amma fa akwai irin wannan matsalar. Fa innahu, in kai irin wannan din, wannan kasrun da kai karya mata zuciya, yanjabiru bil mut'ati, yana gyaruwa in kai mata waccan kyautar. Kuma in ka zo kai mata waccan kyautar, to ka dan gyara wannan gyamban da ka kwambala mata. Yawwa, fa alaikum, sai yake cewa fa alaikum an tumatti'uhunna, don haka wajibinku nan kuma ya kawo alaikum. Gashi can a ƙarshe an ce hakan alal muhsini, kamar yana nuna malamai suka fahimci cewa ba wajibi ba. Nan kuma yana cewa kamar haƙƙi ne a kanku, in kuka yi irin wannan, za ku saki mata a irin wannan yanayi, to lallai ku ba su wani abu, bi an tu'tuhunna shay'an min al-mali, ku ba su wani abu na dukiya. Dama baka bata sadaki ba, kuma tun baka ma ce nawa zaka bata ba, sai ka zo ka ce kawai ka fasa, ka saki ta, ka juya ka kama hanya ka tafi saboda kana da saki a hannu. Ko kuma an ɗaura aure kawai saboda wani tunani, saboda wani dalili, kawai ka ce kai ka ma fasa, ai ga 'yan matan nan da yawa ko ina. Ka manta cewa wannan abun zai ja mata tashin hankali da damuwa a rayuwarta. To ka ɗauko wani abu na dukiya ka bata, ba wai daidai da sadakinta ba, fiye ma da sadakinta, gwargwadon abin da Allah Maɗaukaki ya hore maka. Sai kuma sai aka faɗi wannan ka'idar, shine kowa gwargwadon halinsa. Yawwa, mai kuɗi ya ba da abu mai yawa, marar hali kuma ya ba da abin da zai iya. A nan mun yi wannan zancen kwanaki ko ana ki baku labarin mutumin da ya je ya gina wa matarsa da yake so ya sake ta, ya gina mata gida, kyankyara mata gida, je ya nuna mata, ya ce gashi wannan din naki ne saboda za mu rabu, lokaci yayi ba za mu ci gaba da zama ba. To kaga wannan wanda ba ya zauna da ita, to ina ga wanda kuma ya karya mata zuciya irin wannan, bai zauna da ita ba ma, bata zo an tare ba, kuma ma Allah bai ma faɗi sadaki ba, ta haƙuri ita ta yadda aka zancen bashin, kai ka zo da bashin da komai ka rusa shi, kace duk ba za ka yi ba. Allah sauƙi. To shine sai ke cewa jabran li khawatirihinna, wannan dan gyara abin da zai zo musu aka na tunani marar kyau. Khatira dama abin da zai zo mutum a tunaninsa, to ka gyara wa mutum tunaninsa ya zama in ka sa shi a wani mummunan hali, to ka dan ja hankalinsa da wani abu da zai dan kwantar da hankalinsa, rarrashi. Yawwa, kamar ka ce ka rarrashe su. To shine sai alal musi'i qadaruhu, wanda Allah ya yalwata masa gwargwadon abin da Allah ya hore, wa alal muqtiri ay al mu'sir, yawwa, mara shi shine ma'anar mu'sir ko muqtir, wanda ba shi da shi, to shi ma qadaruhu, abin da Allah ya hore masa gwargwadon ikonsa. Sai hada yarji'u ila al-urfi, wannan shi ma yana komawa ne zuwa ga al'ada, ba nassi ba ne, ka koma zuwa ga al'ada. Wa annahu yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwali, kuma yana canzawa, yana sassaɓawa gwargwadon saɓanin hali. Yawwa, wani lokacin yana da dama, wani lokacin kuma ba shi da dama, ko kuma a wani garin yana da hali, wani garin ba shi da hali, to kowa dai gwargwadon halin da ke ciki da inda ya samu kansa. Yace wali hadha qala, don haka sai ke cewa mata'an bil ma'rufi, jin daɗi ne gwargwadon al'ada. Fa hadha haqqun wajibun, to sai shi wannan haƙƙi ne wajibi. Nan kaga ma'anar kenan, ashe ba maganar haqqan alal muhsinin baya nufin a ce maganar kyautatawa ce kawai, haƙƙi ne wajibi in za ka saki mace da irin wannan yanayi to sai ka bata wani abu. To a nan malaman gaba tattauna suka yi, idan Mutum ya tare da mace, suna zaune, yana so ya sake ta, ya ba da irin wannan kyautar alheri ne, ba wajibi ba. Amma idan irin wannan yanayin ne wanda ya sake ta tun kafin ta tare ko tun kafin ya yanka mata sadaki, to wajibi ne. Mun fahimci abin? Yau bambancin wancan da wannan. To shine sai ke cewa fa hadha haqqun wajibun alal muhsinin, laysa lahum an yabkhasuhunna, bai halatta gare su ba, ba su da dama su rage musu wannan haƙƙin. Fakama tasabbabu litashawwufihinna, yadda suka sabbaba har hankalinsu ya taso ya harzuka zuwa ga kwadaituwa zuwa ga aure. Tashawwuf shine sa ran abu, yawwa, washtiyaqihinna, kuma da shauƙi, da shauƙin su, ku ne sababi kuka sa musu shauƙi, kuka ɗanɗana musu zuma cewa za ku aure su. An ɗaura aure kawai ka juya baya, an ce bashi, ka ce bashi babu kuɗi, aka ce eh, kuma duk ka zo ka fasa, ka ce ka sake ta. Yawa, wata alluqu qulubihinna, da kuma rataye zuciyarsu, kun makale musu a zuciya, da suna son wasu, kuka zo kuka shigo musu rayuwa. Duk abubuwan fa suna da girma. Yawa, musamman za ku ga a lokacin da aka ce mace da mutane ko da yawa masu neman ta, wannan ya shigo ya nema ta yadda ta rakana, kuma sai zo ya ce ya fasa, ko an ɗaura aure ya ce shi gaba ɗaya ma kai shi ya sake ta, gun wata zai koma. Wannan abun akwai rashin kyautawa a ciki. To shi yasa kaga ashe kuwa daidai ne shari'a ta wajabtawa maza su biya wani kuɗi a irin wannan yanayi don ya rarrashi matan, ya tausasa musu zuciya. Dan Allah a riƙa yin adalci maza, a riƙa yin adalci. Wallahi rashin adalcin maza duk yana jawo irin waɗannan matsaloli. Allah maɗauki ya sauwaka. In ana adalci, ni akwai kullum abu da nake gaya mana, ku yi haƙuri da ni. Ina cewa sau da yawa duk hukuncin da za ka yi wani ɗan adam, kowaye shi, ka ɗan baiwa kanka minti ɗaya ka yi tunani, sai ka ɗauki kanka ka sa a wurinsa a matsayinsa, ka ji cewa in ni ne wane yanzu, in aka yi mun kaza ya zan ji. To don Allah duk lokacin za ka yi wani abu, ka yi wa wani ko hukunci, ba wai mace ba, ko abokinka ne, abokin zama, abokin hulɗa, kafin ka yi kowa wani abu, ka sa kanka a matsayin ka ji in kai ne aka saka a wannan matsayin me za ka ji. Ko harkar kishi da ake cewa na mata, ku duba yadda mata suke da kishi, ai ta cewa me yasa mata suke da zafin kishi, ai musu haƙuri. Kai ka kaddara kanka wata rana a ce kai ma kuna sharing mata da kai da wani mutum, ai ba za ka ji daɗinsa ba. A ce an yi lokaci za ka zo da safe, shi zai zo da daddare. Wani na taɓa ba da wani misalin a wani wuri, ya ce ka ina ai malam a daina faɗa ma, saboda kawai ya ce shi ai kawai zuwa zai yana ganin wani agun matarsa kawai kashe shi zai. Na ce to kun ga ku ba ku yi wannan abun ba, su suna cikin wannan yanayin. Kun zaunar da su a gida, ba su da kowa mai hope gare su sai ku, kuma an ba ku damar ku so wasu tare da su, ku zo ku zauna da su, suna jin abin da kuke da wannan, wannan tana jin abin da ake da wannan lokaci guda. Haƙurin nasu ba na wasa ba ne. Don haka a riƙe musu haƙuri, a riƙe ka ɗaukan ka sa a wurin, insha Allah za ka ji cewa za ka riƙe musu adalci. To ka ɗauka kuma har yanzu kai ne kuka yi alƙawarin aure da wata, an yi shirya komai, kawai sai ta zo ana gobe za a ɗaura aure, tunda wannan dama ba ta da an ɗaura ba ta da dama, ita kai ne mai dama. Ana gobe za a yi komai, koma an zo an tara jama'a za a ɗaura aure, kawai sai ta yi text ta ce ita fa ta fasa abin nan. Duk ka tara abokanka, an raba invitation, an yi komai, yan I was there duk sun lulluƙa. To kaga matsala ce. Don haka idan za ka yi wannan abun, ya kamata kai ma ka yi tunani, sai ka sa kanka a irin wannan yanayin, sai ka ga cewa in an maka kai ma ba ka ji daɗi ba. Don haka sai ka yi adalci. Allah ya ba mu adalci. To mu je ina ne? Sai thumma ko lam yu'tuhunna ma raghibna fihi, sai ya zama cewa bayan kun sa musu rai, sai kuma ku zo ku hana su abin da suka sa kwaɗayin nan. Suna sa ran za su zauna da ku, za su ji daɗi, sun samu miji, wata shekara nawa ba miji, sannan kuma ta samu yanzu, sannan sai ka zo kuma a fasa. To shine sai yake cewa fa alaihim, wajibi a kansu, fi muqabalati dalika, a madadin wannan abin da kuka yi musu na karya musu zuciya, to wajibi ku yi musu mai almut'a, ku yi musu wannan kyauta. Nan mut'a na nufin kyauta, kyauta ta jin daɗi da zaka biyo mace. Yace falillahi ma ahsana hadha al-hukm al-ilahi. Yace kai, Allah maɗaukaki da hikima yake, wannan hukunci nasa da kyau yake. Shine ma ahsana hadha al-hukm al-ilahi, wannan hukunci na Allah da kyau yake. Allah baya zalunci, baya so ai zalunci, Ba abin da ya tsana irin zalunci, musamman na tarayya da shi. To ballantana kuma haka sauran, ma'ana haka kuma sauran wato abin da ya shafi wato rashin adalci. Yace wa adallahu kai wa adallahu ala hikmati shari'ihi. Kuma me ya kai wannan? Wannan sigatu ta'ajjub ne, ana cewa ma ahsanahu, ma a'jabahu. To haka nan ma ahsanahu wa ma adallahu ala hikmati shari'i, ma'ana me ya kai wannan hukuncin? Ma'ana wannan hukunci ya kai matuƙa wajen nuna hikimar mai shar'anta wannan hukunci, wa rahmatihi, da kuma rahamarsa. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala lalle yana da adalci, Allah mai tausayi ne, Allah kuma mai hikima ne. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wane ne ya kai Allah kyawun hukunci? Babu wanda ya kai Allah kyawun hukunci ga mutanen da suke da yaƙini. Yace fa hada hukumul mutallaqati qabla al-masisi, wannan shine hukuncin waɗanda aka sake su kafin a taɓa su, wa qabla fardil mahri, kuma aka sake su kafin a yanka musu sadaki. To bayan nan sai Allah maɗauki ya ambaci waɗanda kuma aka sake su a shine sai thumma zakara hukmal al-mafrud lahunna, sai kuma ya ambaci hukuncin waɗanda aka sake su bayan an faɗa musu sadakin nasu. To sai mu saurara a nan mu ji yan abin da ya rage na fa'idoji, saboda ba zai isa mu karanta waɗannan ɗin baki ɗaya ba yanzu, sai mu tashi a kansa gobe, saboda dai fa'idar maimakon mai ta tsayawa muna dawowa fa'idojin muna yin su wani lokaci daban. Daga cikin fa'idojin wannan aya da muka ji, na farko jawazu ta'arid, halaccin jirwaye wajen neman aure ya halatta. Wani ai mun gamsu da shi, mun fahimta. Yawwa, fi khutbatil mutawaffa anha zawjuha, in mace mijinta ya mutu ana son a aure ta bayan ta gama idda, to ana iya wannan bukin din, amma ba kuru-kuru da lafazin aure ba, sai da wani lafazin kamar da muka ambata. Na biyu, tahrimu tasrihi bi khitbatil mu'taddati min wafa, haramun ne. Shi wannan fa'idojin da muke ji sukan wato kusanto mana fahimtar ayoyin, saboda komai zaka ji shi a ƙarshe mai hukuncin ƙarshe ne akan me za mu tashi da shi in mun gama wannan karatu. Ai wannan yana da amfani sawa'un ga ɗalibin ilimi da zai ta'aliki da kuma ma wanda zai tashi akan hukuncin kaza ne daga yau na ji kaza ne. Wani ba lalle ya zama ya bi tafsirin daga farkonsa har ƙarshe ya gane komai ba. A dunkule ya halatta ashe a auri mace, a nemi aure, amma ba ta tasrihi kuru-kuru ba, ba da lafazi kuru-kuru ba, sai dai da lafazin da yake a jirwaye ne mai kamar wanka, ta hanyar misalan da muka bayar. Wannan ya halatta. Ya haramta kuma a fito kuru-kuru din a nema, ya haramta wannan. Na uku, jawazu idmar al-insani fi nafsihi khitbata imra'atin la yajuzu lahu at-tasrihu bi khitbatiha. Ya halatta mutum a zuciyarsa ya ɓoye son da yake wa wata mata mai cikin idda wadda yake sa ran in ta gama idda zai aura. Shi ma wannan ya halatta, ɓoyewa a zuci. Ai mun ji dama haramun ne a bayyana, halal ne a yi jirwaye, halal ne a ɓoye a zuci, ba rikici. Na huɗu, jawazu dhikril insani lil mar'a ko lil mar'ati al mu'tadda fi nafsihi wa li ghairihi. Halal ne mutum ya ambata da bakinsa, ya gaya wa abokinsa ko ya gaya ma wani cewa shi ko yana son wancan, in ta gama idda zai aure ta, ko ya faɗi sunanta ba matsala, ya ce wance yar ne, mijinta ya mutu, to yana so ya aure ta in ta gama idda. Ya ambata ma wani ba ita ba da lafazin aure ya halatta. Mun ji waɗannan huɗu? Yawwa. Kun ga duk wannan nassin ƙuru-ƙuru haka yake. To ba lalle idan ka karanta ayar in ba sanin uslubin istinbatin hukunci kai baka ɗauki abin haka. Na biyar, la yajuzu lil insani an yuwa'ida al mu'taddata min al wafati bin nikahi. Bai halatta ba mutum ya je kulla ya ɗauki alkawarin za a yi aure daga matar da take cikin idda, kar a je a yi sirri da ita. Duk da na so in gaya mana ɗazu, walakin an tuwa'iduhunna sirran ɗin nan, malamai sun tattauna akan me ake nufi da sirri. Wasu suka ce wannan alkawarin a je a kulla alkawari a tattauna cewa to ke in kin gama fa ina nan ke zan aura, ta ce eh to ba laifi ka jira ni mu gama, to wannan an yi laifi. Mun gane wannan? A wasu kuma suka ce abin da ake nufi alakin an tuwa'iduhunna sirran shine ku yi aure tare da su. Suka ce sirri ana nufin nikah, har suka ce ai wa min asma'in nikahi asir, Daga cikin sunayen aure akwai lafazin sirri. Sirri shi ma aure sunansa. Ko a ce aure sunansa sirri. Mun fahimci abin? Sai suka ce abin da ake nufi ai aure. Shi ne suka ce in muka ɗauki wannan, to kuma ba ma'anar a zo a ce abin nan wala ta'zimu uqdatan nikahi. In har wancan aure ake nufi, to an yi maimaitawa in aka ce wannan ma kuma kar ku kulla aure. Ina jin kun fahimci abin. Yau da haka wancan magana da ita ce kar a alkawari tare da su ɗin. Daga cikin fa'idoji shine anna ta'rida min al-ma'rufi wa laysa munkara. Shi jirwaye ɗin nan, ka zo ka ambata da kaza ne da kaza, ka bayyana buƙatar ka, amma ba da lafazin aure da lafazin nema ƙuru-ƙuru ba. Ai an ce mana ya halatta ko? To wannan yana shi ma yana cikin abin da ake cewa al-ma'ruf, illa an taqulu qawlan ma'rufan. To qawlan ma'ruf ɗin nan, shi wannan ta'ridin shi ma yana ciki. Kun gane shi wannan? Yawwa. Walaysa munkaran, ba abu ne da shari'a ta kyamace shi ba, kada wani ya zo ya ce maka ai haramun ne, ba haram ba ne. Sannan malamai sun kasa daga cikin fa'idojin zaka in kana so ka fahimci wannan hukuncin a dunkule, malamai sun kasa su kashi uku. Shi maganar neman auren nan in mace tana idda, sun ce ana kasa shi zuwa kashi uku. Ma ya harumu tasrihan wa ta'ridan, wani shine alqismul awwal, zan zo mana bayani. Akwai halin da kayi tasrihin kayi jirwayen duka haramun ne. Mun ji? Na biyu, ma yubahu tasrihan wa ta'ridan, akwai kuma inda ya halatta a nema sawa'un ƙuru-ƙuru ko kuma da jirwayen, shi ma ya halatta. Na uku kuma ma ya harumu tasrihan la ta'ridan, akwai kuma wanda haramun ne a yi shi ƙuru-ƙuru amma ya halatta a yi shi a sakai a yi wannan jirwaye. Mun ji wannan yanayin? To ya abun yake? Na farko, ma ya harumu tasrihan wa ta'ridan shine idan mace tana idda ne ta ba ta wafati ba, ba kuma saki uku ba, ba mubina ba ce. In ya zama mace tana zaman idda, iddan saki, sakin kuma raji'i ne mai kome, to wannan tasrihan ta'ridan duka haramun ne, kar a nemi aurenta. Saboda me? Domin a wannan yanayin Allah maɗauki ya gaya mana wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, ai fil iddati. Don haka kada wani sabo ya zo ya shigo ciki. Mun bai wannan? Don haka nan ko ta'aridin an haramta maka ka zo ka ce kana neman mace tana cikin idda wadda aka yi mata saki na ɗaya ko na biyu, haramun ne. Mun fahimci wannan? Yawwa, domin har yanzu a matsayin mata take, don mijinta gashi an kira shi miji, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika. Yawwa. Na biyun shine ma yubahu tasrihan wa ta'ridan. Akwai wanda ya halatta kayi tasrihin kuru-kuru ko kayi abin nan jirwaye, duk ya halatta. Shine fil ba'in min zawjiha bi ghairi thalath kal mutallaqati ala iwad wal mukhtali'a, wanda take saki ne, abin nan rabuwa ce ba'ini, amma ba wato kamar misali ta hanyar hul'i ko ta hanyar bata aure, an bincika an ga auren bai halatta ba, an faskinsa an lalata, ko li'ani, kaga za ta yi zaman idda ai ko? Ai mun yi magana akan sabanin malamai akan ita kuma iddar ta nawa ne. Wasu malaman sun ce ɗaya ne, ko wasu malaman sun ce a'a, za a haɗa ta tare da wannan kiyasan akan waɗannan cewa a ita ma tunda mutallaka ce za ta yi ƙur'i uku, wadda dai aurenta mutuwa yayi ba ta hanyar saki uku ba, kaga ai dama ita ba a sa ran za ta koma gun miji. Mun fahimci wannan? To ita wannan ya halatta ka nema tasrihan, ya halatta ka nema ta'ridan. Shi wannan ba rikici, mun gane? Yawwa. Sai na uku shine wannan halin da muke ciki. Yawwa, na uku shine haramun ne a yi tasrihi kuru-kuru, amma ya halatta a yi ta'aridi, shine in mace mijinta ne mutu ko kuma saki uku ne ga wanda ba shine mijinta na farko ba. Da fatan mun gane. To wannan kenan na fa'ida ta bakwai, tahrimu aqdin nikahi fil idda, haramun ne a daura aure a idda. Wannan ba matsala, duk kowa ya san wannan ko? Yawwa, kuma idan an yi shi auren ya ɓaci. Abu na takwas, al-isharatu ila al-inayati bil iddati. Wannan aya ta nuna mana cewa wato Allah Maɗaukaki ya damu da harkar idda, ya damu da ita, ma'ana idda tana da muhimmanci.
Tunda a cikinta an sa dokoki, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza, da wani abu ne da ba shi da muhimmanci da an bashi haka. Da haka yawan maimaitawa da dokokin da suke da alaka da idda kawai nan da bincike wani zai ɗauka ya mana bahasi, ya mana rubutu akan ayoyin idda da meye a ciki da hukunce hukuncen da suke da alaka da idda, za ku samu matsaloli da yawa a ciki. Abu na tara, al-mukhataba bil mujmal wa annaha uslubun min asalibil balagha. Magana da lafazi mujmal, cewa balaga ce a riƙa amfani da lafazin da sai ka nemi bayaninsa. Malamai suka ce nan ana ishara ne zuwa ga hatta ya bulugal kitabu ajala. Me yasa aka kira idda aka kira ta alkitab, bayan ku ga sunanta duk zancen mun sani ana ta faɗa, amma nan sai Allah yake ce alkitab. Me yasa aka ce alkitab? Saboda balaga ce ta kai matuƙa ai maka amfani da wani lafazin da sai ka je ka tambayi mai ma'anarsa. Yawwa, saboda me malamai suka ce hikimar haka kuma shine ran da aka yi maka bayanin ma'anar to zai zauna maka aka ba za ka manta me ake nufi da shi ba. Yawwa, ashe irin waɗannan abubuwan suna da nasu muhimmanci. Abu na 10 na kusa da ƙarshe, ihatatu ilmin lahi. Ilmin Allah ya kewaye komai, ba ka yin wani abu ka ce Allah bai sani ba. Duk abin da ke zuciyarka Allah subhanahu ta'ala ya san da shi. Ka kulla kaza sharri kake so, ka kulla kaza alheri kake so, duk Allah ya sani. Na ƙarshe, anna ta'rida yakhtalifu an at-tasrihi. Akwai bambanci tsakanin tasrihi da ta'ridi. Duk mun ji wannan, me wannan kuru-kuru, wannan kuma ta'aridi. To suka ce akwai wani babin da wannan abin zai shiga ciki. Malamai sun saɓani a cikin malam a Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan ya kawo dalilai. Misalin ana zancen ƙazafi. Ƙazafi shine mutum yayi ya tuhumi wani da zina, ai ko? Yawwa, shin ana hukunta mutum da ƙazafi ta hanyar ta'aridi ko sai ya yi tasrihi? Akwai saɓani na malamai. Wasu malaman sun tafi za a iya karɓan a wannan ta'aridi, ta'aridi ma za a iya hukunta mutum a kansa. Amma malam Shinkidi yake cewa ƙauli sahihi shine ba a kama mutum da hukuncin ƙazafi in ta hanyar ta'aridi ne, amma za a yi masa ladabi ya guji irin wannan saboda taɓa mutuncin mutum. Musamman za a kawo akwai dai maganganu da yawa nan lokacin ba zai isa mu kwalkwale wannan matsalar ba, amma akwai maganar malamai cewa idan mutum ya yi wani ƙazafi kar a hukunci mutum, kar a ɗauki hukunci a yi wa mutum idan ta'aridi ya yi, sai idan ya tabbata cewa ya yi ne da niyyar wannan abun, ma'ana za a tuhume shi a ji bayani, a samu ƙarin bayani, a ga da gaske ne wannan abu yake nufi. In ba haka ba kar a yi gaggawar tuhumarsa cewa wannan ƙazafi ne, ballantana a je a yi masa bulala da aka ɗora. Akwai dai kamar da na faɗa akwai saɓani na malamai a matsala ɗin, amma a ƙarƙashin wannan ayar sun yi ishara zuwa ga waɗannan abubuwa ɗin. To sai mu tsaya a nan da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sare mana al'amura, Allah ya ba da biyan buƙata ga dukkan wanda ya nemi addu'a. Ga wani ya aiko yana neman addu'a. Dukkan wanda suka nemi addu'a akan wata buƙata ta alheri muna roƙon Allah Maɗaukaki ya biya musu. Mu ma namu bukatun Allah ya biya mana, Allah ya kaɗe mana dukkan sharri, Allah ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ya taimaki shugabanninmu akan yin abin da yake shine daidai na amfanin al'umma. Duk abin da zai cutar da mutane Allah ya kaɗe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri ga waɗanda suke taimako, kamar da muke magana jiya akan abin da shafi generator ɗin nan da mai. Akwai wani abu da malamin manta ya ce ya manta bai gaya mana ba, ashe ana taimakawa wannan masallaci da man fetur daga local government akan wannan gudanar da tafsiri, ban san shi ba sai yau. To Allah madauke ya saka musu da alheri, Allah ya kuma biya su da kyawawan niyoyinsu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika, subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.